Assalamu alaikum jama'a, urgence, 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 vive l'islam. Duka wanda musulmi yake ya kamata shi sharing ke wagga video, shi goyon bayan addini, don yaƙin addini ne daga harawa. Pakistan ta yi décoller duka jiragenta na yaki daga ƙasar ta zuwa ƙasar Iran, domin ta shirya ta ce za ta kama ma Iran. Pakistan jiragenta waɗanda sun kai a yankin Indiya kwanan baya, dukansu ta maido su cikin Iran. Sun yi allié a mamta. Yanzu dama kun san akwai Rasha, akwai Corée du Nord, akwai Chine. Yanzu Pakistan ta zo da jiragen ta suma. Paske ita abin ga ita Chine tun shekaran jiya ko jiya ne zan cewa sun ka zo. Dama sun iske Rasha. Corée du Nord jiya da maraice ta zo. To duk waɗanga su ma sun zo. Wancan waje kuma su Amurkawa ne. Ita Iran bombardement da ta fara yi ma Israel tun jiya karhe 8 namu na nan ga, sai da sahiya ta yi tana bombardement kin Israel. Da ku aza wai halbi guda na ta yi ma Israel. Ita kuma Israel jirgi 200, 200 avions na Israel da Amurka da Faransa da Angleterre, su kuma duka gaba dai natu jiya da dare sun ka kun suna barbada ma Iran wuta. Amma duka suna tare su. Paske Corée du Nord na sayi, Chine na sayi, Rasha na sayi, Pakistan ta shiga. Amma su in sun ka halba Israel ba su iya tare makamai na Iran. Kun ga inda matsala take. Da ku aza wai an bar halbe-halbe da suke yi tsakankanin su, kowane ya halba wani so guda so biyu. A tun wadda Israel ta yi bombardé shekaran jiya da jibi ko jiya za a cewa da jibi, Iran ta fara ita ba ta tsaya ba. Har zaman da kuke ana ta yi. Yanzu Pakistan ta shiga cikin juyi. Ta shiga ne ga jiragen ta nan sun zo Iran déjà. Vive l'Iran pour toujours. Allah ya taimaki addini. Duk mai goyon bayan Iran ko mizan cewa duk wanda abu musulmi ya kamata shi goyon bayan Iran. Duk musulmin duniya su yi mata addu'a shi su cankinta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, ba mu samu lokaci da wuri muka yi bidiyo ba. Wannan jinjina ce da gaisuwa ga duka wanda suka bibi live kin mu jiya ake magana bisa kuɗin sefa. Darasi da yawa ya kamata mu ɗauka na ilimi da grand frère kinmu nan Ibrahim Socrate ya ba mu na cewa da farko kuɗin AES mu daina gaugawa, mu daina gaugawa, abu ne cikin tsari, abu ne cikin shiri. Shugabanninmu suna nan suna shirye-shiryen hiddo su, amma komai lokaci ne. Sefa mun lura da cewa kawai takaddun banza ne aka yi mana, ba su da amfani. Sefa akwai ta a Afrique de l'Ouest, akwai ta Afrique Centrale, amma wai tsakanin Afrique de l'Ouest da Afrique Centrale ba mu iya aiki da sefa biyu nan daban-daban. Ba wai zancen cewa ba mu iya aiki da sefa a ƙasashenmu ba, a'a. Daga mun hita daga zone kin sefa na Afrique de l'Ouest, babu inda muke samun shi, babu inda yake aiki. Kenan takardan banza ne aka yi mana a hannunmu. Kuɗi ne wanda kawai a cikin ƙasarmu suke amfani. Cin riba, wayo ne ashe aka yi mana da sefa. An kawo kuɗi ne an yi don mu a ɗauki kayanmu, a ba mu kuɗi na yaudara, sai mu yi tsammanin an saya ne. Su kuma kuɗi ne ba su da amfani. In muna so yanzu mu sayi kaya daga ƙasashen waje, sai mun canza sefan mu zuwa kuɗin ƙasashen waje, ko dolar ko euro ko ma menene. In aka sayo su cikin gidanmu, a sefa ake kashe su. Sannan kuma su in suka sai da kayanmu a dolar suke saidawa, mu su aiko mana sefa. Abu ne wanda a cikin tunanin mutum ma baya ganewa. A ce wai kuɗin sefa ana yin su ne a ƙasar Faransa, sai an ba mu izini ko nawa ne zan mu kashe, ko nawa ne za a ba mu. Live kin nan gaskiya abu ne mai muhimmanci. To muna yi muku godiya, muna yi muku godiya duka wanda kuka zo mana live kin jiya, kuma yanzu ne Tous pour le Niger muka fara. Zan mu ci gaba da neman mutane masana masu ilimi wanda suka san tafiyan ƙasa, tafiyan gyara da zan mu iya kawo muku bakin ƙoƙari dai tare da yardar su insha Allah. Kenan sai mun gan ku a live babba mai zuwa na baƙi. Sunan live kinmu nan da kuka sani, mu saurara don mu amfana, tunda in dai muna saurarawa mun amfana. Sai mu haɗu da ku da babban baƙo mai zuwa a shirin mu saurara don mu amfana. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. A jiya Tous pour le Niger mun yi live da babban masanin harkan kuɗaɗe kuma wanda yake sanar tarihi.
Saboda babu baka harkan kuɗi baka san tarihi ba, da yadda aka gina su, da yadda suke da tasiri, da yadda za a yi cutar mutane a kansu da waɗansu abubuwa da ya kama haka. Jiya ƙwarai da gaske Sokara ya bayyana ma mutane yadda Faransa take cutar mu game da harkar Faransa. Live ɗin yana nan, duk waɗanda suke buƙata a tura musu su gani za a tura musu. A nan nake kira, duk lokacin da kuka ji Tous pour le Niger sun yi sanarwar cewa an gayyato wani masani dan dai ya zo ya bayyana muna waɗansu abubuwa na waɗansu matsaloli waɗanda ƙasarmu take ciki. To muna yi ne saboda mu wayar da mu junanmu kai, ba don saboda wani ba. Wannan ƙasa ita ce ɗayan ɗaya wadda Allah ya ba mu, wadda duk duniya in ba Makka da Madina ba babu wata ƙasa wadda ta himin ni da duk wani ɗan Tous pour le Niger ta yi muna ita. A nan muke kira, ku yi ƙoƙari da ku ta sukan mutane cewa suna da baki biyu ko harshe biyu ko kaza da kaza. Mu zaɓe mu samu abun da ya kamata mu samu na ilimi game da waɗannan mutanen da muke gayyatowa. Kowane fanni, noma, kiwo, security, bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, lafiya, duk wani fanni da ka sani wallahi babu wanda ba mu mai program ɗin shi ba mun ka aje shi. Wanda iya abun da muke so shine idan muka je wajenka da mutuntawa muka nemi ka kama ka ba da gudunmawarka, ya zamanto kai ma a cikin jin daɗi za ka ba da gudunmawarka. Ba daidai ba ne kana da ilimi a ce an neme ka ka ba da gudunmawa game da ƙasanka ka laɓe a wani waje. Iya abin da muke kiran mutanenmu su fahimta kenan. Muna da doktorori, muna da profesoshi, muna da injiniyoyi, kuma a kowane fanni babu wani fanni a ƙasar nan na ilimi wanda za ka zo ka ce muna ba mu da wani wanda yake da sani akan shi, babu shi. A ƙarƙashin haka za mu ci gaba da kiran mutane insha Allahu Rabbi, waɗanda za su ci gaba da hidda ma 'yan uwa duhu daga cikin kanunsu. Wanda mun kai jiya lokacin da muka gayyato babban masani Dokta Sokara, wanda yake mai ba da karatu a jami'ar Niamey, an samu mutum wajen 17,000 waɗanda suka shiga, waɗanda suka bibiya. Wannan abun yana nuna cewa yana ba mu kuzari da ƙwarin gwiwa cewa lalle akwai mutane ƙwarai da gaske da ke neman ilimi. Duniya ta komo a hannun salula ne. Don haka ku jira mu nan kaɗan da sati 2 za mu kawo muku kuma wani babban masani wanda zai fayyace mana waɗansu abubuwa su ma insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum.
Janar Kafe Alwali Kazir, ƙungiyar ECOWAS tana cewa lokaci ya yi.
Ok, zan samu ku wannan bidiyon, zan samu ku shi, ku partage au maximum. Sun tashi, sun farka daga kwana. Sannu Cani, mun gaida ka. Cani. Sun tashi daga kwanan da suke, wallahi sun tashi, za ta fashe. Ku saurara, zan samu ku bidiyon yanzu nan.
Janar Kafe Alwali Kazir, ƙungiyar ECOWAS tana cewa lokaci ya yi da ya kamata a sake dawo da rundunar kota kwana na ƙungiyar ECOWAS sakamakon karuwar tashe-tashen hankula a wannan yanki. Me za ka ce akan wannan?
To Haji Bashir, wannan magana ne na muhimmi. Na ɗaya ma dai bai ma kamata a ce ana maganan yau wai za a dawo da ita ba. Don maganan ta tashi ko an kawar da ita tun da farin ma bai kamata a ce ya taso ba. Because Nigeria mu ne ECOWAS, mu ne shugabannin ECOWAS, mu ne ya kamata a ce mun riƙe ECOWAS a zaman wanda duk wani abu in ya taso za mu yi haɗa kai mu tsare mu kuma kawar da shi. To amma sai ya zamanto kan cewa abin takaici ne a ce yau mu ne muka shiga muka zamanto kaman wanda suke taka mata birki.
Me kake nufi da haka?
To, kai dai ka san lokacin da aka ce an yi juyin mulki na soja a Nijar da wasu ƙasashe a nan ECOWAS. Mu Najeriya, shugabanninmu suka ce dole mutanen nan sai sun koma mulkin demokradiyya.
Mulkin demokradiyyar nan na ɗaya kowa da irin nashi, kuma ba a ce wai Niger ko wata jiha ce ta Najeriya ba. Ba a ce Mali wata jiha ce ta Najeriya ko Burkina Faso wata jiha ce ta Najeriya ba. Charter na AU, na African Union, da charter na ECOWAS ya nuna mana kan cewa kada mu sa baki a harkan mulki na ƙasashe yan uwa. Kuma shi wannan abin dama an yi shi ne saboda kada irin wannan abin ya faru, don zai ɓata hulɗar tsakanin ƙasa da ƙasa. Zai zamanto kan cewa ƙasa na tsoma baki a cikin mulkin ƙasa, ita kuma zancen mulkin ƙasa su masu ƙasa su suka san abin da ya kamace su. Kai ba za ka zo ka ce wai kafi mai gida sanin abin da ke gidan shi ba. Muka tashi muka dinga kururuwa muna cewa za mu kai hari, za mu yi menene, za mu mai da demokradiyya a ƙasashen nan. Ya lalata mana relationship namu, ya zamanto kan cewa mutanen nan respect ɗin da suke mana dama ya zo ya lalace, ya faɗi. Ya zamanto kawai ga mu nan ana kallon mu kawai mu mun zama mutane ne masu taimakon turawan mallaka.
Kana ganin wannan ne dalilin da ya sa aka samu karuwar matsalar tsaro a tsakanin iyakokin waɗannan ƙasashe?
Ba za mu ce shi kaɗai ba ne, amma shi yana cikin daga babban abubuwan. Kaga Nijar dai, ita ta tsare mana arewa. In za a ce makwabcinka ya tsere maka gefen da yake. Nijar 'yan uwanmu ne, ba wai makwabta ba ne kawai. Duk abin da zai cuci Najeriya, especially kuma arewacin Najeriya, Nijar dole ne su tashi su tsaya su tabbata haka bai faru ba. Amma mu muka ce mu ba ma son abin da suke so. To duk kuma wanda kace kai kana son shi abin baka son abin da yake so. Kuma abin da yake so ɗin nan ba wai abu ne wanda zai cutar da shi ba, abu ne wanda shi ya gani kan cewa shi ya mishi alheri. Kuma ka ce mishi kai baka so, to ina ka nuna mishi soyayya? So dole shi ma ya ja baya. Shi yasa su ma suka ja mana baya, tsaron da suke ba mu ta wancan gefen su ma suka watse. To ba wai su kaɗai ba, waɗansu ma sai suka gani kan cewa a'a, in dai har Najeriya za ta yi haka da Nijar, to mu kuma su waye? Ta shine magana.
Wato idan mun fahimce ka, kamar ita ƙungiyar ECOWAS ta kauce wa manufofin da aka kafa ta a kai kenan.
Babba ma kuwa.
A matsayinka na tsohon janar na sojin Najeriya, yaya ya kamata a tunkari wannan matsala?
Well, abu ɗaya ne, ka faɗi na ɗaya. Na ɗaya shine haɗin kai. Mu a ECOWAS dole fa sai mun dawo mun haɗa kanmu. Wannan tafiyan da za mu ce mun fi sanin yadda wani zai mulki kansa a ƙasansa, dole sai mun dawo daga wannan tafiyan. Ba zai yiwu ba. So cooperation ɗin nan shine kawai babban abin da ya kamata mu yi.
Janar Kafe Alwali Kazir mai ritaya, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
Na gode ƙwarai, Haji Bashir.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa, kuma ina yi muku fata alkhairi. Bayan gaisuwa da fata alkhairi ga 'yan uwa da dukkanin aboneki na da waɗanda kuma suka bibiye mu jiya. Nan ga ina so in yi muku godiya bisa kai ga goyon bayan da kuka ba mu jiya da haɗin gwiwa da kuka ba mu jiya, kuma kun ka kasance tare da mu har ƙarshen live kinmu da notre invité Salifu Ibrahim Bako di Socrate. Gaskiya mun gode sosai. Kuma idan har ka saurari live kin nan ko baka saurare duka ba, idan abun da ka saurara daga ciki ka ji shi, shin me ka fahimta ciki? A gaskiya na fahimci wasu abubuwa cikin live kin nan waɗanda farko ina ta yi ne wallahi ban san da su ba. Ina yi ne kawai, amma wallahi ban san da su ba. Amma yin wannan live kin ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa cewa insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da kawo muku da irin waɗannan mutane. Za su zo su yi muna fashin baki bisa kai ga dukkanin wani fi'ili ko kuma bala wani fi'ili wanda ba mu gane ba cikin tahiyyar nan ko kuma cikin tsarin ƙasarmu ta Nijar. Wata dama ta Allah ya ba mu wanda ya kamata mu aje komi, duk wata rigima da wani duk wani abin ga mu aje shi, mu dawo mu yi tunani tare, mu yi lissahi tare, mu dibi menene ya kamata mu yi wa ƙasarmu dan domin ganin cewa mun tsallake. Ya ba mu shawarwari da dama waɗanda ya zamanto idan mun ka bi su, jeune kinmu, jeunesse kinmu za ta samu ta tsaya da kanta, kuma za ta yi abun da zai zama abun koyi gare ta. Jama'a, daga ciki kun ga mun yi invoke matsalar sifa, mun yi invoke matsala ta bank na AES, mun yi invoke kuma dukkanin abin ga onze accord colonial.
Ya haskaka muna su. Vraiment, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi. Kuma mu dukanmu da muka saurari wannan live ke har ƙarshe, mun gode sosai jama'a, mun gode, mun gode. Allah ya biya shi ku, Allah ya biya shi ku, Allah Ubangiji ya bar mu tare. Allah ya sa kuma duk lokacin da muka kira ku da cewa ga wani invité da zai zo shi muna fashin baki, Allah ya sa za ku saurare mu kuma za ku zo ku saurara don domin ku amfana gobe a bar bulagen ku. Paske idan kai lisai jeunesse mu ana bulagen su sosai. To amma yau idan muka samu wata hanya wadda za mu yi fitar da jeunesse mu da cikin wani rudani, wallahi walillahi alhamdu, alhamdulillah, komai ya bukatotun mu sun cika. Dan shi nan ga muna godiya sosai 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 ga jeunesse waɗanda sun saurare mu, ga sauraren da kun kai muna, kuma ga mutanen da sun kai questionnan invité mu duka, komi da komi dai. Amma daga baya kuma za mu dawo muku da video na live, wanda bai sami ya saurari wani wuri ba, insha Allah zai saurara. Assalamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.